Yanzu jama'a, ya yi daidai a irin yadda tsarin ƙasar nan yake ne a ce ƙofar gidana ba babu masu gadi? To amma sai na bar ƙofar gidan a haka. Saboda me? Saboda duk wanda ya zo wucewa ba sai ya ji tsiga jikin shi ta tashi ba. Amma a ce ka wuce ka ga wani da bakin amawali, ba ka ganin hancin shi da bakin shi, kana ganin idon shi, ga wata wuka ya soka nan, ga wandon shi ya cusa cikin safa, ya zara wata takobi. Ko mata aure ta zuciya sai ta ji tsiga jikinta ta tashi. Amma sai na bar ƙofar gidana don ya zama ordinary, ya zama normal. Haka za ka zo ka wuce baka san ƙofar gidana ba ne. Za ka zo dan uwanka yi maka kwatance yana neman gidan wani, amma ya ce kusa da gidan Albani. Da Allah, ina ne gidan Albani? Sai in ce mishi, kaga gidan Albanin nan. Ko Albanin yana nan? Sai in ce ƙwarai da gaske ni ne Albani kake. A'a, kai ne. Yana mamaki. Wani ya zo daga wajen so ba, sai ce shi fa ya gano ya ce shi ne Albani, anya ba ƙarya yake mishi ba? Sai ya ce a shi ne, ya ce nan yake ya wuce. To shi baya zama a gida ne haka? Yi haka malaman suke zama kamar akwati koran da abin da za ka ce. Ina nasiha zuwa ga duk masu zuwa ziyara wurinmu, ba ma kin kowa ya ziyarce mu, amma ya zama ziyara ce ta ilimi, ziyara ce da wadataccen lokaci. Amma ba ka zo ka ce mu bar abin da muke mu saurare ka, in ba haka ba to mu masu wulaƙanta jama'a ne. Wallahi Umarun Azare a koma gona, kai ka san shi, kafin ya san yana son ya zo wurina sai da suka bi matakaiya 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 har suka gano wani wanda ya sani, ya turo shi ya zo ya samun mishi appointment na ya zo ya ganni. Ranar da na sa Umarun Azare lokaci, muna magana da shi tun ana landline, ya iso. Dab da zai iso da kamar minti 5 sai na fito ƙofar gida, sai na zauna ina jiran shi, ina jiran shi. Can sai gashi yana isowa, sai ga wasu sun zo mota guda daga Katsina, suka ce sun zo wurina ne. Na ce to ine musu maraba. Sai na ce amma don Allah kun ga wannan? Eh, yau kusan wata guda ya samu appointment na zai zo wurina. Ku bari in shiga, idan na gana da shi na ji me yake tafa da shi, to don Allah sai in dawo, sai ko kuma sai mu zauna. Sai suka ce ai su sauri suke yi, kuma su musamman tun daga Katsina suka tara kuɗi suka ɗauko hayan mota cewa za su zo su ziyarce ni. Sai na ce a wannan fa daga Bauchi yake, ya fi ku nisa, kuma ko bai fi ku nisa ba, ku duba ko da bai riga ku samun alkawari ba, ya riga ku isowa. Amma in ture shi gefe guda, ku in saurare ku, kuma za ku ce min kun so ne mu gaisa, amma ƙarshen ta sai wannan ya ba da labari, sai wannan ya ce kaset kaza, sai wannan ya ce kaset kaza, za mu yi wajen awa 2 da ku. Ɗaya daga cikinsu muka haɗu da shi 2009 ko 2008 a Mina wurin aikin hajji, yana fushi da ni. Sai da wani ɗan siyasa ya ce, a wane tuntuni ko kuke ba mu labarin Albani, na ga ka hangi Albani amma baka je ba. Su ce shi ba ruwan shi da Albani, mutumin da muka je wulaƙanta mu. Sai shi wancan ɗan siyasa ne sai ce a to zo mu je in yi sulhun ku. Sai ce mana, malam ka gane wannan? Na ce na gane shi, sun taba zuwa wurina daga Katsina. Sai ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ya ce sun je ka wulaƙanta su. Na ce a'a. Na ce tun da yanzu ɗalibi ne a jami'ar Islamiyya, barin ba shi ansa da ta dace da shi, bai da kan gado ne. Na ce kai ka san Umarun Azare? Ya ce ƙwarai. A koma gona? Ya ce ƙwarai. Na ce mishi ya nemi appointment ne ya zo wurina. Da ya zo wurina yana isowa za mu shiga gida, su kuma sai suka iso, suka ce sun zo wurina ne, ne musu maraba. Na ce to su jira ni in sallama wannan. Sai suka ce a su fa sauri suke yi, saboda haka in tsai da wannan. Na ce na ji hatta maganganun da suka je suka yada cikin jami'ar Islamiyya cewa mai kuɗi ya zo na saurare shi, su kuma da yake talaka ne na ƙi sauraren su. Amma kuma kun san me ya faru? Sai aka yi wata ƙadiyya a lokacin, wani wanda yake shi ma ɗan siyasa ne yana kiran wannan, sai ce mishi ya zo nan, gashi nan a cikin muhayyam na mutanen Kebbi. Lokacin na je aikin hajji ta Kebbi. Sai ya zo, shi kuma da ya zo sai ya zo da ƙorafi irin nasu akasin nasu.
Ai Mala Albani, mun taba zuwa wurinka, an ce kai kuma baka hudda da manyan mutane. Sai na ce Allahu Akbar. A nan take wannan yana kukan ne, ni da manyan mutane nake hudda, ba ne da talakawa. Wannan kuma ya ce na kyamace su ne saboda su masu kuɗi ne ba talakawa ba, ni da talakawa. Na ce to ku ba kanku ansa, Katsinawa ne ku, ku ba kanku ansa. Gaba ɗaya sai suka ji kunya. Na ce ka gani yanzu jama'a, ya yi daidai a irin yadda tsarin ƙasar nan yake ne a ce ƙofar gidana ba babu masu gadi? To amma sai na bar ƙofar gidan a haka. Saboda me? Saboda duk wanda ya zo wucewa ba sai ya ji tsiga jikin shi ta tashi ba. Amma a ce ka wuce ka ga wani da bakin amawali, ba ka ganin hancin shi da bakin shi, kana ganin idon shi, ga wata wuka ya soka nan, ga wandon shi ya cusa cikin safa, ya zara wata takobi. Ko mata aure ta zuciya sai ta ji tsiga jikinta ta tashi. Amma sai na bar ƙofar gidana don ya zama ordinary, ya zama normal. Haka za ka zo ka wuce baka san ƙofar gidana ba ne. Za ka zo dan uwanka yi maka kwatance na neman gidan wani, amma ya ce kusa da gidan Albani. Da Allah ina ne gidan Albani? Sai in ce mishi kaga gidan Albanin nan. Ko Albanin yana nan? Sai in ce ƙwarai da gaske ni ne Albani kake. A'a, kai ne. Yana mamaki. Wani ya zo daga wajen so ba, sai ce shi fa ya gano ya ce shi ne Albani, anya ba ƙarya yake mishi ba? Sai ya ce ai shi ne, ya ce nan yake ya wuce. To shi baya zama a gida ne haka? Ai haka malaman suke zama kamar akwati koran da. Abin da zaka ce, ina nasiha zuwa ga duk masu zuwa ziyara wurinmu, ba ma kin kowa ya ziyarce mu, amma ya zama ziyara ce ta ilimi, ziyara ce da wadataccen lokaci. Amma ba ka zo ka ce mu bar abin da muke mu saurare ka, in ba haka ba to mu masu wulaƙanta jama'a ne. Wallahi Umarun Azare a koma gona, kai ka san shi, kafin ya san yana son ya zo wurina sai da suka bi matakaiya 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 har suka gano wani wanda ya sani, ya turo shi ya zo ya samun mishi appointment na ya zo ya ganni. Ranar da na sa Umarun Azare lokaci, muna magana da shi tun ana landline, ya iso. Dab da zai iso da kamar minti 5 sai na fito ƙofar gida, sai na zauna ina jiran shi, ina jiran shi. Can sai gashi yana isowa, sai ga wasu sun zo mota guda daga Katsina, suka ce sun zo wurina ne. Na ce to ine musu maraba. Sai na ce amma don Allah kun ga wannan? Eh, yau kusan wata guda ya samu appointment na zai zo wurina, ku bari in shiga, idan na gana da shi na ji me yake tafa da shi, to don Allah sai in dawo, sai ko kuma sai mu zauna. Sai suka ce ai su sauri suke yi, kuma su musamman tun daga Katsina suka tara kuɗi suka ɗauko hayan mota cewa za su zo su ziyarce ni. Sai na ce a wannan fa daga Bauchi yake, ya fi ku nisa, kuma ko bai fi ku nisa ba, ku duba ko da bai riga ku samun alkawari ba, ya riga ku isowa. Amma in ture shi gefe guda, ku in saurare ku, kuma za ku ce min kun so ne mu gaisa, amma ƙarshen ta sai wannan ya ba da labari, sai wannan ya ce kaset kaza, sai wannan ya ce kaset kaza, za mu yi wajen awa 2 da ku. Ɗaya daga cikinsu muka haɗu da shi 2009 ko 2008 a Mina wurin aikin hajji, yana fushi da ni. Sai da wani ɗan siyasa ya ce, a wani tuntuni ko kuke ba mu labarin Albani, na ga ka hangi Albani amma baka je ba. Su ce shi ba ruwan shi da Albani, mutumin da muka je wulaƙanta mu. Sai shi wancan ɗan siyasa ne sai ce a to zo mu je in yi sulhun ku. Sai ce mini malam ka gane wannan? Na ce na gane shi, sun taba zuwa wurina daga Katsina. Sai ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ya ce sun je ka wulaƙanta su. Na ce a'a. Na ce tun da yanzu ɗalibi ne a jami'ar Islamiyya, barin ba shi ansa da ta dace da shi, bai da kan gado ne. Na ce kai ka san Umarun Azare? Ya ce ƙwarai. A koma gona? Ya ce ƙwarai. Na ce mishi ya nemi appointment ne ya zo wurina. Da ya zo wurina yana isowa za mu shiga gida, su kuma sai suka iso, suka ce sun zo wurina ne, ne musu maraba. Na ce to su jira ni in sallama wannan. Sai suka ce a su fa sauri suke yi, saboda haka in tsai da wannan. Na ce na ji hatta maganganun da suka je suka yada cikin jami'ar Islamiyya cewa mai kuɗi ya zo na saurare shi, su kuma da yake talaka ne na ƙi sauraren su.
Amma kuma kun san me ya faru? Sai aka yi wata ƙadiyya a lokacin, wani wanda yake shi ma ɗan siyasa ne yana kiran wannan, sai ce mishi ya zo nan, gashi nan a cikin muhayyam na mutanen Kebbi. Lokacin na je aikin hajji ta Kebbi. Sai ya zo, shi kuma da ya zo sai ya zo da ƙorafi irin nasu akasin nasu. Ai Mala Albani, mun taba zuwa wurinka, an ce kai kuma baka huɗa da manyan mutane. Sai na ce Allahu Akbar. A nan take wannan yana kukan ne ni da manyan mutane nake hudda, ba ne da talakawa. Wannan kuma ya ce na kyamace su ne saboda su masu kuɗi ne ba talakawa ba, ni da talakawa. Na ce to ku ba kanku ansa, Katsinawa ne ku, ku ba kanku ansa. Gaba ɗaya sai suka ji kunya. Na ce ka gani,